Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je kwamitin Majalisar Dokokin Amurka ya ba da sammaci kan tsohon shugaban ƙasar Bill Clinton da mai ɗakinsa a shari'ar zargin alaƙa da mutumin nan mai lalata da yara. Ƙungiyoyin agaji biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗi kan mummunar yunwar da ake fama da ita a ƙasar Sudan. Rahotanni daga Zamfaran Najeriya kuwa na cewa 'yan bindiga na bi gonaki suna sace manoma a wasu yankunan jihar.
Wayannan mutanen na daji suna zuwa suna ta da haka da al'umma. Wanda yanzu akwai ƙauyukan da mazaɓar kawai wanda ala kullu halin sai an shiga an yi wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba.
Har wa yau a Najeriya, hukumar zaɓe ta gargaɗi wasu jam'iyyun siyasar ƙasar da riga malam masallaci ta hanyar fara yaƙin neman zaɓe.
Dokar zaɓe sashi na 94 sakin layi na 1 ya tanadar da duk wani jam'iyya ta siyasa ko ɗan takara su fara yaƙin neman zaɓen su kwanaki 150 kafin ranar zaɓe ɗin.
Akwai kuma labaran wasanni, amma za mu fara da labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Wani kwamitin majalisar wato majalisar dokokin Amurka ya bayar da sammaci kan tsohon shugaban ƙasar Bill Clinton da matarsa tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary a wani ɓangare na bincikensa kan harkokin Jeffrey Epstein, wanda aka zarga da laifin safarar ƙananan yara don yin lalata da su. Suna cikin kusan tsaffin jami'ai 10 da aka kira don ba da shaida gaban kwamitin, wanda ya fatali da kiran da Donald Trump ya yi na watsi da buƙatar neman ƙarin bayani game dangane da shari'ar tsohon ɗan kasuwan.
The subpoenas cast across Justice Department leadership.
Wakilin BBC ta ce sammacin ya shafi jami'ai da dama da suka jagoranci ma'aikatar shari'a a lokacin gwamnatocin Obama da wa'adin Trump na farko da kuma Biden. Har ila yau ya kuma haɗa da tsohon daraktan FBI James Comey da kuma tsohon lauyan gwamnati Merrick Garland. Sammacin da ya kirarin cewa Bill Clinton ya shiga jirgin Jeffrey Epstein a lokuta da dama, kuma ya taɓa bayyana shi a matsayin abokinsa na ƙwarai. Ƙungiyoyin agaji biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya sun gargaɗi kan mummunar yunwan da ake fama da ita a ƙasar Sudan. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rashin abinci mai gina jiki ya ta gayyara ƙananan yara inda suka zama tamkar ƙashi da rai. Ya ce an takaita ayyukansa na jin ƙai da dama sakamakon raguwar kuɗaɗen tallafi da ake samu a duniya. Shirin samar da abinci na duniya ya ce mutanen da suka makale a birnin Alfashar da ke hannun gwamnati sama da shekara guda na fuskantar yunwa. Yana son aikewa da abinci da magunguna ta hanyar ratsa 'yan tawayen RSF da suka yi wa birnin ƙawanya, amma dai an kai hari kan ayar motocinsa da suka yunƙurin yin hakan. Jami'an tsaron gabar tekun Amurka sun fitar da wani rahoto mai muni kan mummunan hadarin jirgin ruwan nan na Titan da ya nutse a lokacin da ya nufi tarkacen jirgin ruwan Titanic da ke ƙarƙashin teku a shekarar 2023. Ya ce kamfanin jirgin ruwan wato Ocean Gate ya keta dokokin tsaron rayuka tare da yin watsi da wasu bincike masu muhimmanci. Duka mutane biyar da ke cikin jirgin dai sun mutu nan take a lokacin da jirgin ruwan ya nutse bayan ya kai zurfin kusan kilomita 4 a cikin teku. Iyalan ɗan kasuwar Burtaniya Shahzada Dawud, wanda ya mutu tare da ɗansa Suleiman, sun ce babu wani rahoto da zai iya shafe baƙin cikin da haɗarin ya janyo masu. Da labarin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida wa sojojin da ke wata cibiyar horaswa cewa dole ne a fatattaki Hamas gaba ɗaya daga wato daga zirin Gaza domin kuɓutar da sauran mutanen da aka yi garkuwa da su. Firaministan zai wani taron majalisar ministocin ƙasar domin tattaunawa kan wani shiri na mamaye zirin na Gaza baki ɗaya. Mr. Netanyahu ya yi wata ganawa da babban hafsan soji Lieutenant General Eyal Zamir, wanda ke matuƙar adawa da matakin.
וההישגים האלה כמובן הם מאחורינו, אבל עדיין.
Ya ce mun samu nasarori da dama a wannan yaƙin, amma har yanzu akwai buƙatar mu kammala murƙushe abokan hamayar mu a Gaza. Yayin da ake ta wannan kai koman, rahotanni na cewa sojojin Isra'ila sun kashe akalla Falasɗinawa 21 da ke layin karɓar kayan agaji a arewacin Gaza. Kotun tsarin mulkin Kamaru ta yi watsi da wani karar da madugun 'yan adawa Maurice Kamto ya ɗaukaka, tare da tabbatar da cewa ba za ta ba shi damar tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen da za a yi a watan Oktoba ba. Mr. Kamto, wanda ya zo na biyu a zaɓen 2018, ana ganin sa a matsayin babban mai kalubalantar shugaba Paul Biya mai shekara 92, wanda ya shafe shekara 40 kan karagar mulki.
Maurice Kamto stormed out of the Constitutional
Wakilin BBC ya ce Maurice Kamto ya fice daga harabar kotun kundin tsarin mulki a fusace ba tare da ya ce uffan ba. Lauyoyinsa sun ce shawarar dakatar da takararsa a matsayin hukunci ne na siyasa wanda ba shi da nasaba da shari'a. A watan da ya gabata ne dai hukumar zaɓe ta ce Mr. Kamto bai cancanta ya tsaya takara ba, tana mai cewa jam'iyyarsa ta keta ƙa'idojin tsayar da ɗan takara, zargin da shugabanninta suka musanta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Tsohon shugaban Amurka Bill Clinton da mai ɗakin sa Hillary Clinton na cikin jerin fitattun mutanen da suka fito a binciken da ake yi wa mai lalata da yaran nan, wato Jeffrey Epstein. 'Yan majalisar Republican dai masu rinjaye ne suka fitar da sammacin kotun da 'yan jam'iyyar Democrat suka marawa baya. Magoya bayan shugaba Trump da yana matsa masa lambar yin adalci kan shari'ar da ake yi wa Epstein, wanda ya rasu a shekarar 2019. Ga rahoton Aisha Sharif Bafa.
Shugaban kwamitin tabbatar da bin ka'ida a ma'aikatun gwamnati a Majalisar Dokokin Amurka, James Comer, ya aiki da takardar sammaci ga iyalan Clinton da kuma wasu mutum takwas. Kwamitin na neman ƙarin bayani akan tarihin Epstein bayan da gwamnatin shugaba Donald Trump ta yanke shawarar ƙin bayar da wasu muhimman bayanai a game da marigayin attajirin. Matakin da ya janyo suka da Allah wadai a tsakanin magoya bayan Trump da masu sassaucin ra'ayi, inda wasu daga cikinsu suka yi amanna cewa bayanan na ƙunshe da sunayen abokan hulɗar Epstein. A cikin wannan sammaci an kira manyan shugabanni a cikin ma'aikatar shari'ar ƙasar a lokacin gwamnatin shugaba Obama da Trump da kuma Biden. Kazalika an kira mutanen da suka haɗar da tsohon shugaban hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI James Comey da tsohon babban lauyan gwamnati na ƙasar Janar Merrick Garland. To sai dai kuma ba a sani ba ko akwai wanda zai bayyana a gaban kwamitin a bainar jama'a. A cikin wani abu mai kama da saɓanin ra'ayi da Trump wanda ba a saba gani ba, yawanci 'yan majalisar daga jam'iyyar Republican sun yi kira da a gudanar da cikakken bincike akan wannan shari'a. Sammatin Mr. Comer ya nuna cewa wannan kwamitin da ke da gagarumin ikon yin bincike zai ci gaba da tatso bayanai daga gwamnatin Trump. Ana da zargin Jeffrey Epstein da safarar ƙananan yara domin yin lalata da su da ma sauran tuhume-tuhume a shekarar 2019, kuma an same shi a mace a gidan yari a lokacin da yake jiran hukunci.
Rahoton da Aisha Sharif Bafa ta haɗa mana kenan. To idan shirin ya nufi Najeriya, rahotanni daga jihar Zamfara sun ce 'yan bindiga suna bin gonaki da dazuka suna sace manoma da masu zuwa neman itace a garin Moriki da sauran wasu garuruwan na yankin karamar hukumar Zurmi. Har ma ana zargin 'yan bindigar sun yi awon gaba da mutum 24, galibin su mata, a hari na baya-bayan nan da suka kai. To kan haka ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi jin ta bakin shugaban karamar hukumar ta Zurmi a jihar Zamfara, Honorable Sama'ila Usaini Morika, wato Moriki, garkuwar Moriki kenan, Sardaunan Kwangomi kuma shugaban karamar hukumar ta Zurmi.
A yanzu abin ya zama kamar wutar daji, ko ina wayannan mutanen na daji suna zuwa suna ta da haka da al'umma, wanda yanzu akwai ƙauyukan da musamman kwana ƙauyuka ya zama lura, ko ƙauyukan ma da ko noma ganin ba su yi ba, wanda kaga abu ne wanda yana ta hankali ga al'umma.
Ya zuwa yanzu kamar waɗanne wurare ne wannan matsala ta fi kamari a yankin ƙaramar hukumar ka?
Suna da yawa, don muna da wani yanki na mazaɓar kawai wanda ala kullu halin sai an shiga an yi wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Akwai irin muna da wata mazaɓa ta 'yan buki duci, wanda ita dutsen mata zan kamar base nasu, wanda shi ya kawo ake samun wannan matsala. Wasu wuraren ma an riga an adoptin ɗinsu, babu yadda za a yi, domin babu ko ɗan agaji ba ka samu a wajen, balle ma soja ko ɗan sanda ko wani wanda za a tunanin cewa ya ba da tsoro don a san cewa akwai jami'an. Kaga waɗannan wurare su mutane su riga dole sai adoptin ɗinsu.
Kamar yaya?
An yi adoptin, an zanna da su tunda babu yadda za a yi wurin da babu wani jami'an tsaro, kuma al'umma dole su rayu a wurin. Kaga dole duk abin da suka so za su zo su yi a wurin kuma su yi ta su.
Suna zaune da 'yan bindigan kenan.
Dole, dole, dole.
To
Ai ba nan ɗaya bane ba, wurare da dama, ai hatta da jihohin Katsina da Kaduna duka haka ake. Duk inda ya zan babu wani presence na jami'an tsaro, dole mutanen al'umma su zanna su yi haƙuri da su, duka abin da za su yi masu su yi masu, su ci kashin su da sauransu, kuma su yi haƙuri.
To kamar ya rayuwar waɗannan mutane take a yadda kuke jin bayani?
Rayuwa ce wadda adda haɗari.
Domin inda babu wani abu da za a yi, su ne suke jagoranci, kuma duk abin da ya faru nan za su maka hukunci na kashewa ko kuma wani hukunci daban, wanda insha Allah dai mu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
To wani ƙoƙari kuke yi ku a matsayinku na shugabanni?
Ƙoƙarin da muke shine mu ga cewa an samu zaman lafiya ta hanyar dukkan wata hanya ta da muke bi wadda Allah ya santa.
To ta fuskar samar da tsaron, akwai wani ƙoƙari sabo da ake yi baya ga wanda ake ta cewar ana yi?
Alhamdulillahi, kamar da ka sani a nan jihar Zamfara mai daraja gwamna yana iya kai ne ta a kullum yana canza dabaru na yadda za a samu tsaro a cikin jihar. Amma akwai lalurori da suka shigo waɗanda koyaushe su ne babbar damuwarmu, kai kana nan ne wani na can, wanda a zo a haɗu a yi abu tare a samu nasara ba shi ne ba. Za ka isko jami'an tsaro suna iya kansu, amma ina domin yawan su ana cewa ya ɓaci. Sometimes ma za ka ga jami'an tsaro ka ya tafi daji, amma sai a ce ya dawo akwai matsala, wanda ka ga wannan wata lalura ce babba. A ga wannan ba ƙaramin haɗari ne muke su gare ba. Idan muka zanna mu muna faɗin bayanan abubuwan nan, ko kai da Abuja wala ba za ka yi kwana ba. Amma dai mu muna nan muna addu'a da Allah shi kawo mana sauƙi ga al'amuran. Kuma duka al'ummar mu ana su na hanya ta addu'a ta Allah shi kawo mana sauƙi a kan matsalolin.
Honorable Sama'ila Hussaini Moriki kenan, wato shugaban ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfaran Najeriya. To hukumar hana fasakauri ta Najeriya ta ce ta kama tsuntsayen aku da kanari 600,000 a filin jirgin sama na Lagos wanda ake ƙoƙarin safarar su ba tare da izini ba. Wannan dai na ƙunshe cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, inda ta ce sun kama tsuntsayen ne a ranar 31 ga watan Yuli a lokacin da ake ƙoƙarin safarar su zuwa ƙasar Kuwait, kuma shine kame mafi girma irin sa da suka yi cikin shekaru. Abdullahi Aminu Mai Wada shine jami'in hulɗar jama'a na hukumar fasakorin ta Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya minta wayar tarho.
Da kwai ɓangare na kwastam wanda ake kiran shi wanda ya shafi fitar da kaya na kago a Murtala Muhammad International Airport Command sun kama wa'insu aku kusan 1,620, tsuntsaye ne da kuma aku da su ake kira canaries, wa'inda aka yi niyyar fitar da su zuwa daga Najeriya. To wannan dalili ya sa hukumomin suka kama wannan tsuntsayen wanda suka miƙa masu National Park Service, wanda su za su integrating ɗinsu back to cikin daga inda suka fito.
Shin an kama waɗanda suka yi ƙoƙarin su yi fasakorin waɗannan tsuntsaye?
A halin yanzu a rahoton nan da muka samu shine za a kai wannan abubuwan ƙasar Kuwait, amma bincike yana nan, muna ƙara bincike muga su waye suka yi niyyar fitar da wannan kayan. Da zaran a bincike ya kammala, insha Allah muna sa ran za mu kama waɗanda suke da hannu a cikin wannan abu mara kyau.
Shin an san daga wace shiya ta Najeriya aka fito da waɗannan tsuntsaye?
Sai an kama wanda suke da hannu a cikin zaman za a gane daga ina suka har haɗu wannan tsuntsayen kuma suke nema ba su fitar da su ba a ka'ida ba. In ma mutum zai fitar da wayannan, da kwai yadda doka ta ba da dama a fitar da shi, dole sai ka samu certification wanda ya nuna cewa ya halatta ka fitar da su, amma wa'annan sa daga cikin ɓangare na tsuntsaye wanda bai halatta a yi kasuwancin su ba.
Kamar misali, an yi kiyasin ko kamar za su kai darajar nawa a kuɗin naira?
Tunda ba kasuwancin aku muke ba da kuma wannan tsuntsaye, abu ne mai wahala mai iya faɗa yanzu me farashin su kuma za su kai nawa. Su hukumomi da suke da gogewa da sanayya akan wannan su ne za su iya faɗa, amma a yanzu ba za mu iya faɗan nawa ne farashin su ba, tunda abu ne wanda ba a cika sai da shi a kasuwa ba sosai kamar yadda ake sai da raguwar kayan masarufi ko wasu dabbobi da muka san su.
Shin yaya za ka bayyana girman yadda ake ƙoƙarin safarar tsuntsaye ko dabbobi ba bisa ƙa'ida ba daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe?
Wannan ba shi ne karo na farko ba. Wancan da kwantar da muka kama su, ko an shigo da su ko za a fitar da su a iyaka ta tudu, wato kan iyakar Najeriya da Kwatano a Seme Krake border, an kama irin wayannan tsuntsaye. Kwanaki ma da kwantar da aka ƙara kama su a wasu ɓangare na ƙasar nan. So wannan ba ɗaya ba ne, ba shi ne ɗaya ba, shi ne na biyu ba, ba shi ne na uku ba, amma in an gana kawo su ta ƙasa iyaka ta tudu, hukumomin mu suna nan. Idan ma kuma iyaka ta Watakan ta jirgin sama ake so amfani da shi a fitar da su ko a wuce da su ba bisa ka'ida ba, su ma da kwai hukumomi suna nan suna kallo, kuma in sun kama, in muka gan su za mu kama, ba za mu hana a safarar wayannan abubuwan ba a bisa yadda doka ba ta halatta a yi ba.
Abdullahi Aminu Mai Wada kenan, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar fasakori ta Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kusan kwata a Najeriya, Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Gaba cikin shirin muna ɗauke da labaran wasanni. A Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar wato INEC ta yi wa jam'iyyun siyasar ƙasar gargaɗi dangane da fara harkokin siyasa tun kafin lokacin da ya kamata. Jan kunnen na hukumar na faruwa ne a daidai lokacin da ake ganin jam'iyyun sun maida hankali ga harkokin siyasa tun ba a je ko ina ba. Kai ka ce makonni kalilan ne suka rage a gudanar da zaɓe. Hajiya Zainab Aminu Abubakar jami'a ce a sashen yada labarai na hukumar, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi wa Habiba Adamu.
Eh, hukumar zaɓe ta lura akwai kamar mu ce wasu jam'iyyu na siyasa da suka fara yaƙin neman zaɓe a gabannin lokacin da aka tsara domin yin hakan. Mun lura da kamar a wasu jihohi akwai allunan talle ko kuma posta-posta ko kuma ɗan gangami haka na yaƙin neman zaɓe da wasu jam'iyyu suke yi, wanda gaskiya ya saɓawa dokokin zaɓe da hukumar zaɓen ta tanadar.
To da kika yi maganar dokoki, shin me doka ta tanada game da su waɗannan abubuwan da kuka lura da su?
Dokar zaɓe sashi na 94 sakin layi na 1 ya tanadar da duk wani jam'iyya ta siyasa ko ɗan takara su fara yaƙin neman zaɓen su kwanaki 150 kafin ranar zaɓe ɗin, su kuma tsaida yaƙin neman zaɓe sa'o'i 24 ga ranar zaɓe. To idan muka duba yanzu muna ma shekara ta 2025, ba a ma kai ga 26 ba balle 27. Kuma hukumar zaɓe bata fidda jadawalin zaɓuɓɓukan shekara ta 2027 ba. Wannan al'ada ne wanda hukumar zaɓe tana fidda jadawalin dukkan ayyukan a inda za ta zayyana yaushe za a fara yaƙin neman zaɓe, yaushe za a yi zaɓuna na cikin gida a fidda 'yan takara, yaushe jam'iyyun siyasa za su aike sunayen 'yan takarar nan ga jam'iyyun siyasa, yaushe za su aike da sunayen party agents ɗinsu da suke so su kasance a rumfunan zaɓe ranar. Akwai ayyuka da ake zayyanawa. To ba a kai ga gaɓar fidda wannan jadawalin ba, balle ga so gaskiya abin ya saɓa wa ƙa'ida.
To wani gargaɗi kenan kuke yi yanzu ga su masu irin waɗannan ayyukan da kuka ce sun saɓa wa dokar zaɓe?
A hukumar zaɓe tana gargaɗi ga jam'iyyun siyasa da 'yan takarar na a haɗa hannu a gudanar da dimokuraɗiyya ɗin kamar yadda dokokin zaɓe da dokokin ƙasa ya tanadar. Jam'iyyun siyasa da 'yan takara babban jigo ne a harka na gudanar da zaɓe. A hukumar zaɓe har kullum tana neman haɗin kansu wurin ganin an yi abin da ya dace. So muna kira gare su na yanzu ba lokaci ne na yaƙin neman zaɓe ba. Lokaci ne da ya kamata a mai da hankali a cika alƙawuran da aka ɗauka wa mutane a lokacin zaɓen shekara ta 2023 da ya gabata. Lokacin yaƙin neman zaɓe na nan tafe, sai a jira idan lokacin yayi sai a ci gaba da abin da ya dace.
Hajiya Zainab Aminu Abubakar kenan, jami'a a sashen yada labarai na hukumar zaɓen Najeriya. To daga gargaɗin masu azarbabin siyasa a Najeriya sai kuma na cire ɗan takara amma a jamhuriyar Kamaru, inda kotun tsarin mulki a ƙasar ta yanke hukunci kan cire sunan jagoran 'yan adawa Maurice Kamto daga zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa ta hanyar yin watsi da ƙarar da ya shigar kan matakin hukumar zaɓen Kamarun na cire shi daga cikin jerin 'yan takarar, sannan kuma babu damar ɗaukaka ƙara. A yanzu dai ta tabbata Maurice Kamto ba zai shiga zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa ba. Ana dai sa ran shugaba Paul Biya mai shekaru 92 a duniya da kuma ya shafe sama da shekaru 40 yana mulkin ƙasar zai yi nasara a wannan zaɓe. Ga dai fasarar rahoton Paul Inji.
Maurice Kamto dai ya fice daga zauren majalisar kundin tsarin mulkin a fusace ba tare da cewa ƙala ba. Lauyoyinsa sun ce wannan matakin na hana shi tsayawa takarar shugabancin ƙasa ya fi kama da na siyasa bisa ga na shari'a.
Hukumar zaɓen ƙasar dai ta soke cancantar Kamto ta tsayawa takara ne saboda jam'iyyar da ta tsaida shi ta gabatar da wani ɗan takarar daga wani ɓangaren jam'iyyar mai adawa da na Kamto ɗin. Ana da yawa Kamto kallon abokin hamayya mafi ƙarfi ga shugaba Paul Biya, wanda mulkinsa ke fuskantar zarge-zargen cin hanci da kuma rashin iya mulki. Yayin da fargaba ke ƙaruwa ta samun tashin-tashina, an baza 'yan sanda da kuma dakarun jandarma a cikin shiri a sassa daban-daban na birnin domin hana afkuwar kowane irin nau'i na zanga-zanga.
Haruna Shehu Tangaza kenan da fasirar rahoton Paul Inje. To idan muka je kuma jamhuriyar Nijar, sakamakon jarabawar makarantun share fagen shiga jami'a ta baccalaureate a wannan shekarar bai yi kyau ba. Daga cikin ɗaliban da suka zana jarabawar da kashi 33.58 ne cikin 100 suka yi nasara, kamar yadda ministan ma'aikatar ilimi mai zurfi na ƙasar Farfesa Mamadu Sa'idu ya shaida wa manema labarai. Ga rahoton Abdu Halilu.
Daga cikin ɗalibai 73,940 da suka aje takardu na zaunawa jarabawar, 70,364 ne suka zauna jarabawar da ta bayar da sakamako na kashi 33.58 cikin ɗari na nasara. Wannan abu na nuna ragon kaya a wannan karo idan aka danganta shi da ɗalibai na ɓangaren makarantun share fage na kimiyya da ƙere-ƙere da sakamakonsu ya kai kashi 69.38 cikin ɗari. Daga ɓangaren ƙwayan yara 'yan makaranta, kowane irin karatu ne suka ma wannan sakamako na jarabawar ta bana? Sani Abarabe, uban wasu ɗalibai ne da suka yi jarabawar a wannan shekara, na cewa.
Gaskiya wannan sakamako bai yi daɗi ba ko kaɗan ga yanda aka samu karatu ya tafi bana. Ba a samu wasu tashin hankali ba daga wajen ɗalibai, kuma gwamnati ita ma bata kasa ba wajen biyan ma'aikatanta cewa da masu koyarwa cikin duka makarantu na ƙasar Nijar gaba ɗaya. Musamman ga sakamako bai daɗi ba kan ka ɗauki, tunda akwai abin da ake ce ma bac A, akwai bac D. In ka ɗauki baka A, sai in ce kawo abin da aka ba ɗalibai ya fi ƙarhin su, ƙarhin da ya nasu ba komai ba ne ba, kamar daga lokacin da aka ba da ne. Tunda mu muna diba muna ganin ma muka karanta sai muka ga su shinnan nan da masu koyarwa wanda suka ba da wannan test test ɗin da CJ ɗin da suka ba da, wai su awa nawa suka yi da za su diba su correction, su diba su gani abin da suka ba da.
To sai dai daga ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke saka ido kan lamuran ilimi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ga Ibrahim Ɗanjuma, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin da ke kare ilimi a jihar Maradi.
Wanda mu muke iya cewa a gaskiya abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta maido hankalinta sosai bisa abin da ya shafi ba da ilimi, musamman bisa lakwal masu zaman kansu, wanda mun san a da gwamnati ke ba su tallafi, amma yanzu babu tallafi kuma ana cewa sai sun biya haraji. Wannan yana kawo cikas ga gudanar da aikin su, saboda mutane su sani cewa da ƙasar Nijar uwayen yara ba su biyan kuɗin lakwal. Mai yawanci babu wata lakwal da ke zaman kanta wadda za a ce an yi shekara uwaye ba su da kuɗaɗen ta ba. Haƙuri ne ake ana ta taya hakan. Kenan ya kamata wannan mataki ne muke ga wanda na gauga da ya kamata gwamnati, wanda ake cewa defiscaliser l'impôt sur l'éducation des écoles publiques et des écoles privées. Wannan muna son gwamnati ta yi shi, shine mahita.
Jarabawar shekara ta 2024 da ta gabata, ɗalibai 84,219 ne suka yi nasara, kashi 32.9 cikin ɗari. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To idan muka sake komowa Najeriya, fitaccen lauyan nan mai kare haƙƙin bil'adama Femi Falana ya soki sauye-sauye da manufofin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo da su cikin tattalin arzikin Najeriya, inda ya bayyana su a matsayin masu tsauri kuma sun durƙusar da mutane masu matsakaicin samu a ƙasar da kuma taɓarɓarewar yanayin rayuwa ga miliyoyi. Mr. Falana dai a hirarsa da tashar talabijin ta Channels ya yi imanin cewa manufofin sun ƙara ƙaƙaba talauci, to amma kuma akwai mafita. Ita ma dai fitacciyar marubuciyar adabin nan 'yar ƙasar wato Chimamanda Ngozi Adichie ta soki tsare-tsare da manufofin gwamnatin Najeriya wanda ta ce sun tilasta mafi yawa daga 'yan ƙasar komawa mabarata. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Femi Falana, wanda ba bakon sukar gwamnatoci ba ne a Najeriya na baya da kuma a yanzu, ya buƙaci gwamnati da ta sake duba duk wasu tsare-tsare kan al'ummarta wanda a sakamakon haka suka fada cikin tsaka mai wuya. Falana ya soki manufofin gwamnati da ya bayyana cewa sun durƙusar da talakawan Najeriya da yawa. Duk da amincewar da shugaban Najeriya ya yi na taɓarɓarar tattalin arziki, Falana ya yi imanin cewa manufofinsa sun ƙara ta'azzara talauci.
Ya kuma jaddada buƙatar gwamnati ta sake tsara abubuwan da ta sa a gaba da kuma bayar da tallafi ga marasa galihu a Najeriya, musamman waɗanda ke yankunan karkara. Ya yi tsokaci ne kan girman tasirin manufofin da IMF da Bankin Duniya suka yi, wanda ya yi imani sun durƙusar da masu matsakaicin hali. Ya buƙaci gwamnati da ta sake duba waɗannan manufofi domin amfanin 'yan Najeriya. Tun da ya hau kan karagar mulkin Najeriya a watan Mayu shekara ta 2023, Tinubu ya bullo da sauye-sauyen tattalin arziki da suka hada da cire tallafin mai, wanda 'yan ƙasar da dama da wasu masana tattalin arzikin ƙasa suka bayyana cewa sun haifar da matsalar tsadar rayuwa. Falana ya jaddada buƙatar gwamnati ta samu goyon bayan shari'a wajen tsara shirye-shiryen jin daɗin jama'a don rage wahalhalun da ke ta'azzara su. Ya buga misali da irin wannan shiri a matsayin mafita. Ita ma 'yar Najeriya nan Chimamanda Ngozi Adichie, shahararriyar marubuciyar adabi kuma mai kare haƙƙin mata, ta nuna matuƙar damuwarta kan taɓarɓarewar tattalin arzikin Najeriya, wanda ta ce matsatsin ya mayar da talakawa da masu matsakaicin hali komawa mabarata. Ta karkare da cewa mafi mahimmancin cin gajiyar gwamnati shine jin daɗin talakawanta. Gwamnatin Najeriya ta sha amincewa da matsalolin tattalin arzikin ƙasar, amma tana danganta hakan ga ƙalubalen da duniya ke ciki tare da jaddada buƙatar a ƙara haƙuri da kuma yin la'akari da fa'idodin da za a iya samu na dogon lokaci a nufofinsu. Sai dai 'yan Najeriya na tambaya har yaushe. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma sai labarin wasanni ga Abdulrazak Kumo.
Manchester United na neman shan gaban Newcastle a rige-rigen ɗaukar Benjamin Sesko bayan ta miƙa tayin fam miliyan 74 ga ƙungiyarsa ta RB Leipzig kan ɗan wasan. United ta miƙa tayin fam miliyan 65 kai tsaye da zai iya tashi zuwa miliyan 73,800 idan ɗan wasan ya cimma wasu sharuɗan kwantiragin da zai sanya hannu a kai. Zuwa yanzu Leipzig bata mayar da martani ba, amma United ta yi amannar cewa wannan kuɗin shine ya dace da Sesko, kuma tana ganin cewa ɗan wasan na sha'awar zuwa Old Trafford. Newcastle ta miƙa nata tayin ga Leipzig kan Sesko kuma tana jiran martani, amma har yanzu ɗan wasan bai yanke shawarar inda zai je ba. Wata kotu a Ingila ta bayar da belin tsohon ɗan wasan Arsenal Thomas Partey bayan gurfanar da shi kan zargin cin zarafi ta hanyar lalata da kuma fyaɗe. An zargi ɗan wasan na Ghana da yi wa wasu mata biyu fyaɗe tare da cin zarafin wata daban. Lamarin da ake zargi ya faru ne tsakanin shekarun 2021 zuwa 2022 lokacin da yake taka leda a Arsenal. Daga cikin matakan da kotu ta ɗauka har da hana Partey yi wa kowace daga cikin matan magana, sannan dole ya sanar da 'yan sanda idan zai sauya gida ko zai yi tafiya zuwa ƙasar waje. Partey zai sake gurfana a gaban kotu ranar 2 ga watan Satumba kan wannan zargin. 'Yan wasan Sheffield Wednesday na barazanar shiga yajin aiki kan matsalolin da suka hada da rashin biyan albashi da kuma rikicin cikin gida. 'Yan wasan da sauran ma'aikata ba su samu albashinsu na watan Mayu da Yuni da kuma Yuli ba. 'Yan wasan da yi sun amince su buga wasansu na farko na gasar Championship da Leicester City ranar Lahadi. Amma ranar Asabar da ta gabata sun ƙi su buga wasan sada zumunta da Burnley saboda matsalolin. Daga ƙarshe, Victoria Mboko na ci gaba da taka rawar gani a gasar Canadian Open bayan ta fitar da Estefania Jessica Bouzas domin kaiwa matakin kusa da na ƙarshe. Victoria mai shekara 18 ita ce ta yi wa da Coco Gauff kafin nasararta a kwata final a birnin Montreal.
To a gaida Abdulrazak.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC kamar yadda kuka saba. Kuma baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Haruna Shehu Tangaza ya haɗa shi. Lawal Nuhu Suleiman ne ya haɗa mana sauti a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan BBC.